والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Suratu Taha. A jiya mun kwana akan aya ta 14, wanda mun ɗauko bayani kuma lokaci ya halin shi ba mu karkare ba. Insha Allah ta'ala, a yau za mu ɗora daga inda muka kwana. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu. Na'am, subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce inna sa'ata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana karanta mana wannan kisa a cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam da kuma wannan irin jarabawa da ya samu. Wato Annabi Musa alaihi salam yana cikin annabawan da gaba ɗaya rayuwarsu a gwagwarmaya ta ƙare. Domin shin tun kafin a haife shi ake gwagwarmaya, kuma shine silan a yi gwagwarmaya. Dalili kuwa, Annabi Musa alaihi salam tun kafin a haife shi da shekaru, Fir'auna ya kwanta ya yi bacci, sai ya yi mafarki cewa ga wuta ta taso daga masallacin Kudus, ta bi cikin kasan Falasɗin, ta shiga Misira gaba ɗaya, ta share duk wani Baƙibɗe, amma kuma mutanen Bani Isra'ila su ba a taɓa su ba. Wannan mafarki ya tsaya ma Fir'auna a rai ƙwarai, sai ya kira masana fassarar mafarki, sai ya tattauna da suka ce masa wannan hazihi abgasu ahlam, kawai wannan daɗin bacci ne. Fir'auna ya ce ba daɗin bacci ba ne, mafarkin nan ya tsaya mun a rai. Ya sake sa aka ci gito masa wasu masana fassara mafarki, suka zo, yake musu bayanin ga abin da ya gani. Suka ce wannan mafarki naka tabbas ne, abin da ake nuna maka, za a haifi wani yaro cikin Bani Isra'ila, zai share ka da kai da ‘yan uwanka Ƙibɗawa gaba ɗai, kuma Bani Isra'ila mulki zai dawo a hannunsu. Kama a ce akwai wata ƙaramar ƙabila da aka danne ana zaluntanta, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗora wannan ƙaramar ƙabila akan babbar ƙabila. Fir'auna da ya ji wannan sai ce to yanzu me na yi? Sai yanke shawara a fara yanke jarirai. Shi kuma Ubangiji da yake so ya nuna mana shine alƙawiyu. Sai ce Fir'auna duk abin da za ka yi, wannan hukunci na ne kuma na tabbatar da shi, ba mai karkare shi. Fir'auna ya ci gaba da sa ana yanka jarirai har ya zamo gaba ɗai a ma'aikatun gwamnati babu matasa sai tsofaffi kawai gaba ɗai. A ranar dattijai na Misira suka yi mitin gaba ɗayansu da Bani Isra'ila da Kibɗawa, suka samu Fir'auna suka ce to mu muna ba da shawara, idan an ci gaba da yanka waɗannan yaran to za a wayi gari babu matasa da za su iya riƙe aiki nan gaba. Shawaran da muke bayarwa, in an yanka yara wannan shekara to wata shekara kuma sai a ɗaga kafa a bar waɗanda za su zo a wannan shekara. Fir'auna ya ce wannan shawaran kun ga tayi? Suka ce tayi. Ce to na aminta da haka.
Shekaran da ba a yanka sai aka haifi Annabi Harun, shine wan Annabi Musa, innansu guda babansu guda.
Na'am.
Shekaran da ake yankan kuma sai aka haifi Annabi Musa. Kaga wannan yana nuna maka abin da duk Allah ya tabbatar da shi shine tabbatacce.
Allahu Akbar.
Don haka Ubangiji ya ce a haifi Annabi Musa a shekaran da ake yanka, kuma in an haife shi yana son a kai shi gidan Fir'auna, can Allah ya kaso ya girma. Bayan ya girma kuma abin da zai faru ya faru, kuma a ƙarshe ya share mulkin Fir'auna gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Don haka kaga la haula wala quwwata ita ce ƙarshen addu'a. La haula lana wala quwwata lana illa bika ya arhamar rahim. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai abin da ka tsara. Lokacin da ka matsa sai ka kai labari, Allah kuma ya yanke alƙawari, ya yanke alaƙanka da zuwa wannan matsayin, to duk dabaranka da basiranka ba za ka kai ba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara wannan al'amari na Annabi Musa, kuma Allah ya nufe shi wannan haske ya cika. Tarihin Annabi Musa yana farawa ne daga wannan wurin. To za mu shiga kissan haɗuwan shi Annabi Musa da Fir'auna, rayuwansa gidan Fir'auna, waƙi'o'in da suka faru ya bar gidan Fir'auna, tafiyan Annabi Musa ƙasar Madayana, da dawowansa daga Madayana a kuma sake aiko shi gidan Fir'auna, ya kuma zo tare da ɗan uwansa Annabi Harun, suka shiga gidan Fir'auna suka aika mai, suna son su yi magana da Fir'auna. Bai ba su daman su yi magana da shi ba sai bayan wata 6 cur. Wannan abin shi ma ba ƙaramin jarabawa ba ne.
Na'am.
Haɗuwar Annabi Musa da Fir'auna da abin da kuma ya biyo baya. Sa'an nan bayan wucewan Fir'auna sai haɗuwan Annabi Musa waton da Musa Samiri, shi ma wata jarabawa ce babba. Sai haɗuwan Annabi Musa da Bil'amu ɗan Ba'ura, shi ma jarabawa ce babba. Sai kuma waton jarabawan da aka jefa Annabi Musa cikin na ayyamu te, kwanukan ɗemuwa.
Na'am.
A cikin waɗannan kwanukan na ɗemuwa yana iya tara al'umma ya musu wa'azi, har kuma wata jarabawa ta sake fadawa. Aka tambayi Annabi Musa man a alaman nas, wa ya fi kowa ilimi? Faƙala ana, sai ce na fi kowa ilimi. Sai Allah ya ce bal abdun min ibadi, akwai wani bawa daga cikin bayina ya haya ala sha'i'il bahar, ko ya haya ala majma'il baharai.
Na'am.
Akwai wani bawa cikin bayina yana rayuwa a magangaman teku, ya fi ka ilimi. Sai ce ya rabbi kaifa sabilu ilai, to Allah ta yaya za a in je wajensa? Sai Allah ya gaya masa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ya ce Ubangiji daga nan ba zan ɗaga kafa ba sai na haɗu da shi, ko da zan shekara 270 ina tafiya, ya ce wallahi ba zan ja da baya ba. An ce himma baki garau.
Tare.
Ya je ya haɗu da Annabi Habir, shi ma abin da ya faru ya faru. Sa'an Annabi Musa ya sake dawowa gida, ya haɗu da jarabawa na dufana da jarad da ƙumal da bafadi. Allah ya ce wa dam da jini, sai ce ayatin mufassala, shi ma ayoyi ne masu zaman kansu.
Na'am.
Kaga wannan duk jarabawa ne da Annabi Musa ya shiga.
Na'am.
A ƙarshe Annabi Musa ya sake dawowa, ya sake fadawa cikin wani ibtila'i na ɗemuwa. A cikin wannan ɗemuwa Allah ya karɓi rayuwar shi.
Allahu Akbar.
Haka rayuwar Annabi Musa gaba ɗaya gwagwarmaya ce.
Subhanallah.
Ita kuma duniya gaba ɗaya dama gidan gwagwarmaya ce. Wataƙila jiya an jarraba ka, ka tsallaka, sai kuma ka dawo ka yi la'asar. Ina, ai ita duniya ba haka take ba. Tarumul izza summa tanamu laylan a yabusul bahara man talaba lu'ali wa man talaba al-ula min ghairi kaddin to ada al-umra fi talabil mahal. Dan haka la tahsibil majada tamran anta akilahu lan tablugil majada hatta tan aqal aqida zanna al-aduwa sukutal qaumi mautahum to kalla fa innahum fi dahri ahya'u yarawna jayshaka fi qa'ad diyari kama yara al-mudallaj man kaffatu abwab.
Allahu Akbar.
Duk wanda yake so ya samu ɗaukaka to ba zai samu ɗaukaka ba sai ya sha kohin maɗaci ya ɗauka zuma ya sha.
Subhanallah.
Don haka dole sai mun tashi tsaye a ɗi'u wajiddu wala takasalu wa antum ila rabbikum turja'una wala takasalu fahiyarul wara qalilan min al-layli ma yahja'un.
Allahu Akbar.
Dole sai an raya dare ne, kuma an raya ranaku, kuma sai an yi haƙuri, sai an haɗu da talauci, sai an haɗu da rashin lafiya, sai an haɗu da ƙiyayya, sai an haɗu da gaba, sai an haɗu da duk Matsaloli watan wata rana sai abin ya zama labari ka annashi Allah ya ce mai kuɗin nan ne fa na anguwanmu. Wani sai ɗauka kuɗin watakila rana ɗaya ka same su. Eh, haka ne ko? Fa kaifa takaful faqara wallahu raziqun wa qad yarzuqul atyara wal hutu fil bahr. Dole ne duk abin da zaka samu, zaka iya samu sa ne bayan jarrabawa. Tunda ko Allah ya jarraba annabawansa, to waye isa ya ce shi ya tsallake daga jarraba? Wallahi babu wanda isa. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, rayuwansa tana alamta mana al'amura wato na haƙuri da kuma jarrabawa. Sai Allah ya kawo masa ya ce inna sa'ata atiyatu, ga alkiyama nan ta zo gab. Allah ne ke gaya wa Annabi Musa tun a zamanin. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai shekara 1900, amma tun lokacin Allah ya ce ga alkiyama ta zo gab da kai. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara nawa? 1900. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 570, shine hijira. Tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi hijiransa zuwa yau muna shekara 1444.
Allahu Akbar.
Daga ita alkiyama za a yi ta kan faɗinta. Mu a wurinmu innahu ya raunahu ba'ida.
Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
Barakallahu fik. Allah ya ce suna ganinta, ya raunahu ba'ida, suna ganin alkiyama nesa ce. Allah ya ce muku a wajen mu kusa take. Domin mu yadda muke rayuwa, shi Ubangiji in ya faɗi haka, abinda muke ɗauka alkiyaman nan kaman ba za ta zo ba. Amma da Allah ta sai ce ata amrullahi.
Ata amrullahi fala tasta'jiluhu.
Barakallahu fik. Allah ya ce alkiyama har ta zo, ku bari yin gaugawa. Duk gaugawan da kuke yi, Allah ya ce ku bari, lokaci kawai ake jira. Lokaci yayi. An ce mala'ikan da ke busa ƙaho kullum sai ya yi yunƙuri so 999 na in busa a ce ɗan tsaya kaɗan, in busa sai ɗan tsaya kaɗan. Da fa an busa shi kenan, waƙa'atil waqi'a, lokaci yayi. To alamomin alkiyama tun zamanin Annabi Musa Allah ya ce ga alkiyama nan ta zo. Muka ce alamomin alkiyama guda nawa ne? Guda 70 wanda aka faɗa. To akwai abubuwan da suka faru suna daga cikin alamomin alkiyama, akwai kuma wanda muke jiran zuwansu a yanzu. Kaɗan daga cikin waɗanda suka faru wanda malamai suka faɗa, an gane, akwai bi isatu nabiyina Muhammadi
sallallahu alaihi wasallam.
Aiko Annabi Muhammadu ɗaya ne daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama, domin shine annabin ƙarshe. Daga shi Ubangiji ba zai sake aiko wani annabi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Muhammadu matsayi da daraja, matsayi da daraja fawqal addi wa fawqal hasab wa fawqa tafakkuril mutafakkir. Ba wanda zai iya faɗin darajojin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai Allah ya takaita shekarunsa a cikin shekara 63. Shekaru ne suka zo takaitattu, kuma Ubangiji ya zuba musu albarka. Ba a taɓa yin zamani mai albarka kamar zamanin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zaka bara zaka ci alfadalu lil mutaqaddim, falala tana ga wanda suka gabata. To amma shi Annabi sai ya fi na gabansa kuma ya fi na bayansa.
Allahu akbar.
Don haka yadda Annabi ya samu wannan rabon, haka sahabbansa da suka rayu da shi su ma sai suka samu wannan rabon. Zaka ji Imrul Qais yana cewa wa a'lamu ilman laysa bi dhanni annahu idza dhalla mawla al-mar'i fa huwa zalim. Yace ran da aka ce mai gidanka ya kaskanta, to kai ma ka kaskanta. To kaga su sahabbai mai gidansu ya ɗaukaka, su ma sun ɗaukaka. To shine ɗaukakan nasu. Ai ko Annabi yana daga cikin alamomin alkiyama. Yau za mu faɗi alamomin kawai sai mu yi haƙuri mu ci gaba da tafiya. Na'am. Sa'annan wafatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Domin lokacin da Annabi yake rashin lafiya na ajali, ciwon ajali, yana kwance cikin ɗakinsa, sai ga malakul mauti ya zo. Da mala'ikan mutu ya zo, sai Annabi ya kalle shi ya ce man anta, waye kai? Ya ce ana malakul mauti, ni ne mala'ikan mutuwa. Sai Annabi ya ce ji'ita qabidan am za'ira, to ka zo ka anshi rayuwar nawa ne ko ka zo ka gaida ni ne? Sai ce ya Rasulullahi, duk abin da kake so shi za a yi.
Sai ce, to ina Jibrilu yake? Ya ce na baro Jibrilu a sama ta huɗu ana mai ta'aziyyan wafatinka. Sai ce ka kira mun shi. Kafin ya daga sai ga Jibrilu ya zo. Sai ce, Jibrilu, in na bar duniya za ka dawo? Ya ce, ya Rasulullahi, zan dawo. So nawa? Ya ce zan dawo so 10. In ka dawo me za ka yi? To shine yake faɗi, zai ɗauke kunya, zai ɗauke imani, zai ɗauki alkhairi, zai ɗauki alƙur'ani, zai ɗauki ilimi, zai ɗauki malamai, zai ɗauki yayi ta bayani har ya ba Annabi sallallahu alaihi labaran abubuwa gaba ɗaya. Ya ce kuma ya Rasulullah, ina baka tabbaci al'ummanka nan gaba kaɗan sai sun fi ganin girman ₦100 akan raka'a guda ta sallah. Sai ce al'umma ta janare ne? Su ce ƙwarai. Sai ya karanta masa fa khalafa min ba'di.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allahu akbar. Wannan aya shine mala'ika Jibril ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'umma za su walakantar da sallah. To in mun kalli iyayenmu da kakanninmu yadda suka tsare sallah, mu ba mu tsare ta haka ba. Domin shi tsare sallah, zuwa masallaci a yi jam'i da kai ba shine tsare sallah ba. An gane karatu?
Na'am.
Almusalluna kasiruna wal muqimuna fa qalilun. Masu yin sallah suna da yawa, amma wanda suke tsaye da sallah yan kaɗan ne. To duk abin da za ka yi, yana da kyau ka je ka nemo ilimin wannan abin. Da ka ga shi ɗan adam ya yadda in kai tela ne yanzu, kana yadda ka ɗauki ɗinkin ka kai ma sabon tela kuma na sallah ne? Kana da Allah ce ga wani tela bai taɓa ɗinki ba, kawai sai ka ɗebo kayan ka ce mana to ni ina so a fara da ni, kuma lafiyar kalau da hankalinka da kwakwalwarka. Allah za ka yadda da wannan? Kaga ba za ka yadda ba. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
In direba ne yau sai a sai sabuwar mota a ce an ba wa ne zai yi lodi, ko kuma kun saba tafiya garin da ake zuwa, amma ba ku taba gani yana jan mota ba. To Allah wa zai ganganci ya fada cikin wannan mota? Kaga ba zai yadda ba. To me yasa al'amarin mu na duniya ba mu yadda ba sai wanda ya kware zai mana, amma al'amarin addinin musulunci muka ɗauke shi ko oho? Mun ɗauki al'amarin addinin musulunci ko oho. Yanzu duk wanda ya tashi kawai in ya bushi iska sai ya shiga gaba ya ce a daidaita sahu, a daidaita sahu. Saboda me? Saboda addini yayi araha, addini yayi araha. Har an wayi gari malami da zai zauna yayi karatu, in yayi fatawa sai ka ji wani jahili ya ce kai ni fa ina ga fatawar nan kamar akwai matsala ciki. To akwai matsala, me ka karanta ka gano akwai matsala? Kaga ba za ka iya gano wannan ba. An rena addinin musulunci. Yanzu zai yiwu kawai ka je asibiti ka ce kai likita ne, a baka fiɗan mutane da sauransu. Dole sai an yi ta kwasa-kwasai ko da ka gama karatu.
Na'am.
An yi ta zuwa da kai wurare ana jarraba ka, ana koya maka, an tabbatar ka iya. To amma addinin musulunci sai muka ɗauke shi ko oho, duk wanda ya zo sai ya zama filin zaɓi ka tiƙa. Duk wanda ya buɗe baki sai ya furta magana, duk wanda ya buɗe baki sai ya yanke hukunci. Kuma alhali wannan ba aikin ka ba ne, ba aiki na ba ne, aiki ne na malamai masana Allah. Allah Ubangiji ka tausaya mana.
Amin.
To wannan yana daga alamomin tashin alkiyama.
Na'am.
Sa'annan akwai inshiqaqul qamar, tsagewan wata. Muna da labari, Allah ya gaya mana iqtarabat sa'a.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Na'am, to alhamdulillah. Wato wannan tsagewan watan ya zo da ban mamaki a Makka. Qurayshawa suka ce ba za mu yi imani da kai ba ya Rasulullah sai ka kira wata ya sauko Makka, sa'annan mu yadda kai annabin Allah ne. Yace in na kira wata za ku yadda? Suka ce za mu yadda. Manzo Allah ya kira wata, wata ya sauko garin Makka, ya kuma tsage gida biyu, guda ya fada a Jabalu Abi Qubais, guda kuma ya fada cikin tekun Maliya. Ka ce anya ba sihiri kai mana ba, a dai bari sai gobe in ƙauyawa sun shigo sai mu tambaye su, shin sun ga wata ya sauko? Sabiya dai ƙauyawa suka, shin kun ga wata? Suka ce lalle mun ga wata ya sauko, kuma alama ya nuna a garin Makka watan ya sauko. Amma duk da haka ga ba su yi imani da shi. To wannan shi ma alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama.
Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
Sa'annan inqiradu sahabatil kiram, karewan manyan sahabbai, kibaru sahaba, karewansu yana nuna alama ce ta tashin alkiyama, karewan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sa'annan fatahu Baitul Maqdis, buɗe masallacin Qudus.
Shi ma yana nuni da alaman tashin alkiyama. Wannan yana daga cikin alamomi wanda suka gabata. Sai kuma yawan mutuwa. Yawan mutuwa lokaci guda kawai sai ka an ce ai mutum kaza sun rasu, lokaci kaza sai an ce mutum kaza sun rasu. Wannan shi ma yana daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. Sa'annan kasaratu zuhurul fitan bi anwa'iha, yawan musibu da nau'o'ansu daban-daban. Da a Najeriya babban musibar mu ita ce Boko Haram, amma a yau Boko Haram ita ce kaɗai musiba? Ba ita bace. Kaga yana nuna maka yawan musibun za su ƙaru ne. Kasaratu zuhurul fitan bi anwa'iha, da su yi ta zuwa nau'i nau'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ce sai ɗan adam ya je bakin kabari ya ce wallahi da na san inda zan je in ba da kuɗi in shiga kabari, wallahi da na bayar, saboda tashin hankali. Kaga fitina ce za ta yi yawa. Kana zaune sai a zo a kashe ka. Shi wanda ya kashe ka a tambaye shi me ya maka, ya ce wallahi ban sani ba. Kai da aka kashe kai laifi me kai ce ni ma wallahi ban sani ba.
Allahu akbar.
Wannan duk yana daga alamomin tashin alkiyama. Allah ya sa mu gama lafiya. An gane wannan? Sa'annan zuhurul qanawatil fadaya yana daga alamomin tashin kiyama, bayyanan gidaddajin wasa. Wane ya buɗe gidan wasa, wane ya buɗe gidan wasa, wane ya buɗe, kuma kowa da nasa kala. Wataƙila wancan a Turai ya ƙare rayuwar ya shekara 30 can, yanzu ya dawo ya ga wasu abubuwa da suke yi, to a wajensa ci gaba ne, bari ya kawo wannan ci gaban cikin anguwansu. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Allah ya mana kariya. Na'am. A ikhbarihi sallallahu alaihi wasallam an mawqi'ati Siffin. Haka nan yaƙin Siffin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya bin Abi Sufyan. Wannan yaƙin da aka yi alama ce ta alkiyama. In kun kalli yaƙin, an yi ne tsakanin sahabbai, kuma an zubar da rayuka. Da in ka kalli Lailatul Harir, a wannan daren sai da aka kashe sahabi sama da mutum 70,000. Wannan duk sahabbai ne tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. An gane wannan? Yaƙi ne wanda ake cewa liya qadiyallahu amran kana maf'ula. Allah ya riga ya hukunta za a yi shi kuma an yi shi. Domin me? In ka kalli yaƙin da aka ga wanda aka yi yaƙin da shi shine Sayyidina Ali. Wa ke jayayya da shi shine Muawiya. Ka san Muawiya ba daidai yake da Sayyidina Ali ba. Amma abu ya riga ya hukuntu, ya tabbata. Waƙan Amr bin al-As shi yake nuna maka wannan yaƙin wani hukunci ne na Ubangiji, amma ba wai dan masu yaƙin tsakaninsu akwai daidaito ba. Ina yadda sama ta yi ƙasa ta yi sama, yadda ka san sama da ƙasa akwai bambanci, haka bambancin tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya yake. Domin me? Wata rana Amr bin al-As suna cikin ɗaki da shi da Muawiya, sai wata 'yan matsala ta haɗu. Sai ce, da kaga mun dafa maka kaya ki Sayyidina Ali, kana ɗaukan daidai yake da kai? Yace to wallahi ba daidai yake da kai ba. Fa kaifa yafil ma'u fi sallatin wa aina al-husamu min al-minjali wa aina sarabi hadha surayya wa aina al-muawiyatu min Ali.
Bar Allah saka da
Yake gaya masa, ya ce da kaga mun dafa maka, ya ce ba fa dai kuke da shi. Fa kaifa yafil ma'u fi sallatin, ya za a yi a zuba ruwa a kwando?
Na ko kusa.
Wa aina al-husamu min al-minjali, ina za a haɗa takobi da lauje a ce duk aikin su guda? Yace to Sayyidina Ali takobi ne, kai kuma lauje ne. Wa aina sarabi haza surayya, ya za a ce tauraron surayya a ce an ganta a ƙasa? Sai ta to wa aina ma'awiyatun min Ali, ina kai Mu'awiya ka isa ka da Ali? To amma da yake liya qadiyallahu amran kana maf'ul, Allah ya hukunta abin sai an yi shi.
Kana maf'ula.
Da haka idza jaa ma la budda minhum fa marhaba bihi hina yati la yazalu wala ila. Abinda duk Allah ya rubuta zai zo, to in ya zo a karɓe shi hannu biyu, in ya zo kuma sai ya wuce ka annashi Allah mai kun kamar ba a taɓa yi.
Allah.
Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Allah ya samu gama lafiya.
Amin. Amin.
Na'am, sai zuhurul khawarij, fitowar khawarijawa wanda ake ce musu kilabun na. Mutane ne zaka ga sun fito, zaka rena addinin ka in zaka rena addinin ka ga yadda suke addini, amma kuma aikin banza ne domin Allah bai karɓi ibadansu. An gane wannan?
Na'am.
Manzo Allah ya gaya mana akwai shugaban su shine Zulkhuwaisira. Shi Zulkhuwaisira ya haddace Alqur'ani gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya tashi kullun da daddare a qiyamul layl a raka'a biyu yake sauƙi Alqur'ani.
Subhanallah.
A raka'a biyu. Amma rana an je wajen wani yaƙi a raba ganima, sai ce manzon Allah wannan rabon ganima da kai ba kai adalci. Saboda me? Yace ka ba wasu 50 50, mun ka ba mu 30 30.
Shi Zulkhuwaisira bai san me ake ce ma adalci ba, kuma mu ma har yanzu ba mu san adalcin ba. Yanzu da ku 10 za a ba ku kyautan 100,000, nawa nawa za a raba? Eh, 10,000 10,000. A wajen ka shine adalci, kuma haka shine zalunci cikakke. Lokacin da aka ba da 100,000 ga mutum 10, sai a diba cikin mutum 10 nan akwai mai mata huɗu cikinsu, shi kuma wannan bai da kowa, shi kaɗai yake zero.
Allah saka da alheri.
Kana gani yanzu a ɗauki wannan kuɗin a raba daidai, kana ga an yi adalci? Kaga ba adalci ba ne. Dole sai dai a ba kowa bi kadari ɗaƙati, gwargwadon matsayinsa. Wannan shine adalci. Yanzu a kawo mana manyan kuɗi nan cikin masallaci, sai a raba, a ce to wa ya fi lalura ƙarƙashinsa? Wani a ƙarƙashinsa akwai mutum kaza, shi kuma wani shi kaɗai yake a gidansu. Sai a ce a raba daidai wa daidai, shine adalci. A wannan shine hakikanin zalunci. An gane wannan? To kaga har yanzu mu ba mu san adalci. Da haka su khawarijawa ba su san adalci. Shi yasa in suna magana ko suna karanta alqur'ani, sai ka rena abin da ka sani na alqur'ani. In suna addini sai ka rena naka. Amma kuma matsalan duk abin da zaka in dai babu son manzon Allah, suna ne aikin banza, suna ne aikin banza. Son annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin kariya ba ne da garkuwa. To zaka gana na Khadija, Allah ya kare yadda da ita. Na Khadija har ta koma ga Allah bata taba yin nafila ko raka'a ɗaya ba, bata taba sallan farilla, bata taba nafila ba, amma tana aljanna. Saboda me? Saboda tana son manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki Najashi, muna jin Najashi ko? Najashi har ya ƙare rayuwarsa bai taɓa yin sallah ba. Ya musulunta amma bai samu fursa da daman da ya kamata ya bauta ma Allah ba, saboda cikin makiya Allah yake tsundum. Amma ran da aka zo aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Najashi fa ya rasu. Sai ce ku tashi mu je mu yi wa ɗan uwanku Najashi sallah. Sai aka tashi aka je a Makka ne bayan Jabalu Abi Qubais. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya masa salatul ghaib, sallan wanda ba a gani. Mu a mazhaban Malikiya, wanda duk ba a gani ba mu mai sallah. An gani?
Na'am.
Ce an yi rasuwa a Misira ko a Saudiya ko a Nijar, wani babban malami ya rasu, sai ku tashi mu mai sallah. Ko kuma yan kidnapping sun ɗauke wani, an tabbatar an kashe shi, mu tara mutanen anguwa ku zo a yi sallah. A ba a yi. Mu a Malikiya ba mu yadda a yi sallah mu wanda ba a gani ba, khususiyar manzon Allah ne shi kaɗai. An gane wannan?
Na'am.
Kuma ko shi annabi da ya yi mana Jashi sallah, kar ku mance, malamai sun rabu gida biyu. Wakila wasu malamai suka ce rufi'atul mala'ika hatta ra'awhu fa salla alayhi. Mala'iku ne suka daga gawan Najashin, har manzon Allah yana Makka, shi kuma yana Habasha, annabi ya hango gawan ya mata sallah. Wakila wasu malamai suka ce a nuqilatil jibalu wa duqqatit tila'u wal ahjaru hatta sara al ardu wajhan wahidan fara'awhu fa salla alayhi.
Allahu Akbar.
Allah ya nike komi har ko ina ya zama lebur, har manzon Allah ya hango gawan ya mata sallah.
Sallam.
An fahimci wannan?
Na'am.
Don haka mu a Malikiya ba a wannan sallah. In an gayyace ka sallah, ka ce Allah ya tsare ku, yi sallah lafiya, ba sai ka je ba. An gane wannan? Domin in ka ga bako ya bata dogon yawo yayi, wannan sallan da ake ta salatul ga'ibi ba a Malikiya take ba.
Allah saka da alheri.
Wannan magana ina son mu dawo mu samu lokaci mu yi karatu akan ta. Shin me hukuncin fita daga wannan mazhaban ka koma wancan mazhaban? Kana ɗaukar aikin mai sauƙi ne? A'a. Kuma kana ɗaukar aikin gama gari ne? A'a. Ba aikin gama gari ba ne. Lokacin da kai ikirari ga mazhabanka, to mazhaban nan taka bata rasa komai ba. Zaka ka dawo ka tsaya akan abin da su magabata suka tsayar da kai. Da fatan mun gane wannan. Allah kuma ya sa mu tsira da imani.
Amin.
Na'am. Khuruju, na'am. Khuruju adaiyan nubuwati dajjalin al-kadhabin. Fitowan masu da'awan annabta. Mutum sama da 30 da su yi da'awan annabawa ne su. Na'am. Mutum sama da 30 da su yi da'awan su annabawa ne. Kuma waɗannan mutanen duk sun bayyana. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. An gane? Eh, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Na'am. Sa'annan yana daga cikin alamomin tashin kiyama biya'ul amanati wa raf'uha min alqulub. Dauki amana daga mutane. A hadisin Huzaifa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka ga masallaci babba an cika, liman ya kai ƙarshen Fatiha wala dalin, in an ce amin ya ce sai ka rantse masallacin tsagewa zai. Amma tun daga nima har ma mu babu mutum ɗaya mai amana. Duk wanda ka kara ma kuɗi wallahi sai ya wuce da su.
Subhanallah.
Subhanallah.
Ka san kuɗi mana suna da ban tsoro ba. Kalli mai mukama da ya shiga cikin wani matsala, sai ya je ya roki kuɗi, sai ka ce masa to ka yabe su mana. Sai ya daga kuɗi ya ce laulahu lam tuqda yaminu sadiqi wala badar muzlimatun min zalimi. Ya yi musu abayatu sama da 10. Ya ce ba dan kuɗi ba da ba a yanke hannun ɓarawo ba, ba don kuɗi ba da ba a cewa wani mutumin kirki ne, wani mutumin banza ne. Ya yi ta kira da kuɗi. Ya ce in kana da kuɗi abin da ya gagari kowa kai sai ya zo maka har gida. In kana da kuɗi kaza, in kana, ya yi ta bayani kan kuɗi. Sai ce kai ka annahu min alqulubi nuqrat laula tuqa la qultu jallat qudrat. Yace wallahi kuɗi yadda ka san da Allah ya tashi halitta ɗan adam sai da ya karkaro kuɗi ya hada da zuciyar ɗan adam ya halicce su.
Allahu Akbar.
Yace kai ba dan da nake jin tsoron Allah bai da ake cewa ikon Allah ya girma. Yace wallahi da na ce muku ikon kuɗi shi ma ya girma. Ya ka ce to ka zage su, zage kuɗi. Sai ya kalli kuɗi haka sai ce tabban lahu min haziqin mumaziqin asfara zil wajhaini kal munafiqi. Yace kai halaka ta tabbata ga mai neman wannan. Asfar ya ce ga su da fatse fatse, zil wajhaini ya ce kuma huska biyu suke da shi. In ka kalli kuɗi abin da ka gani a wannan huska in ka juya sai ka ga wani abin ne daban. Yace kal munafiki, da su da munafiki duk ɗaya suke.
Subhanallah.
Ka san annabi ya kira munafiki da zil wajhaini.
Na'am.
La yakuna wajihan inda Allah. Munafiki shine mai huska biyu. Allazi yati haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma munafiki. To sai mai muƙama sai ke ta to kuɗi suna kama da munafiki. In ka kalli wannan huskar abin da yake a nan kuma ba shi ba ne. To haka da ga ɗaukewa amana ta yi yawa. Rashin amana al'amura sun wuce duk yadda zaka siffanta suka kamanta su. Akan kuɗi kuna kallo a ɗauki ɗan adam abin da ake zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. A riƙe shi, a yi ciniki, a ɗauko kuɗin a baka. To matsalan in an ɗauko wannan kuɗin aka baka kwana nawa za ka yi a duniya? Kwana nawa za ka yi? Wallahi in ba ku kawo kuɗi ba sai mun kashe shi. To in ka kashe shi kai ka dawama. Kai dawama za ka yi. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da akwai wanda duniya za ta dawama don shi, da Annabi Muhammadu ya dawama. Kuma duk wanda kaga an kashe shi lokacin mutuwansa ne. An fahimta? In lokacin mutuwa bai yi ba, wallahi in duk duniya suka taru ba mu iya kashe ka. Da haka mu tashi tsaye mu roki Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu sabati. Allah ya ba mu sabati. Musibu da muke ciki, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Mu koma ga Allah mu yi ta addu'a, Allah zai kawo mana sauƙi. Ran da muka bar addu'a, to sai a fara fagauniya. Ai ya kamata a kawo jami'an tsaro nan. Ya kamata a kawo gwamnati ta zo ta diba mana wannan wuri. Wannan laifin wane ne, wannan laifin wane ne. To ai an ruɗe. Amma in aka koma cikin hankali sai mu gano laifin namu ne gaba ɗaya. Shi jami'in tsaro da zaka ce in an kawo shi mala'ika ne. Shi ma yana neman tsaron Allah. An fahimta?
Na'am.
Don haka isti'anul makhluqi bil makhluqi to kasti'anul masjuni bil masjuni. Dan adam ya je nemo taimakon dan adam. Kwatankwacin abin kamar mutum ne yana gidan yari sai aka sa mai yankwa a hannu aka daure shi. Shi kuma wannan an daure shi a kafafuwa kuma an daure shi a hannu. Wannan mai daurin hannu kawai sai zai ce malam da Allah ka taimake ni kamar hanya a fitar ni. To kwatankwacin haka ne. Mu nemo taimakon hukuma nan. A'a, mu dai nemi taimakon Allah. An gane wannan?
Na'am.
Mu nemi taimakon Allah, in Allah ya so sai ya kawo hukuma sai ta zo ta yi magani.
Allahu Akbar.
Kaga sai mu zauna lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a. Na'am. Amin amin. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama al-ittiba'u sunan umamil madiya. Bibiyan hanyoyi na wanda suka gabata. An yi yan luwaɗi a duniya, an yi masu maɗigo, an yi masu damfara, an yi masu duk wani nau'i na sabon Allah. Duk abin da ka san an taɓa yi na sabon Allah, annabi ya ce sai an dawo ana maimaita shi. Ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yanzu kawai ko furuci na zagi da zaka daga bakin yara. A da in ka ji wannan sai ka kwan bakwai kana shan magani. Don zazzaɓi ma za ka yi. Zazzaɓi za ka yi. An fahimta?
Na'am.
To wannan al'amarin shine yake da ban tsoro, da ban al'ajabi, da ban mamaki.
Na'am.
Don haka wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu bar ɗauko karantarwan turawan yamma, mu ɗauko karantarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga alamomin tashin kiyama waladatul amatu rabbataha. Mace ta haifi uwar gijiyarta. Mace gashi ta haihu, ta manyanta, ta tsufa, amma buge-bugenta duka kan 'ya'yanta mata take. Za a yi bukin wance, za a yi bukin wani, za a yi bukin wance, za a yi bukin wani. Shi kuma Allah babu ran da za a mai nasa bukin. Babu ran da za a yi ma addini nasa bukin. A'a, duk gurin gaba ɗaya sai ta tare koma kan 'ya'ya da jikoki.
Subhanallah.
Sai ka ga mutum yana ta faɗi tashi yana samun kuɗi, ya ce malam ni fa wannan neman kuɗi da ga ina yi na ɗiyana ne, ɗiyana nake tara mutu. Kai uwayenka sun tara maka? Ka gani, kaga baka isa ka ce zaka tara ma wani ba, sai abin da Allah ya so shi zai tabbata.
Ƙwarai.
Allah Ubangiji ka ba mu sabati.
Amin.
Na'am. A yana daga alamomin tashin alkiyama zuhurun nisa'il kasiyatil ariyat, fitowar mata tsirara. Ka ga mace ta fito tsirara, kai ta mamakin wannan al'amarin. Duk abin da muke gani cikin gari, in ka koma wajen gari za ka ga fiye da shi. Abin da duka gani a Najeriya, idan ka bar Najeriya za ka ga tashin hankali fiye da wannan. Akwai ƙasashe na Larabawa, ba sai mun faɗi sunayensu ba. Wallahi in dare yayi kana hotel, za ka ga an kwankwasa maka da makulli, kyan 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 kyan, sai ka leƙa ta taga ka buɗe. Wallahi ko da za ka leƙo sai ka ga mata ne tsirara suke. Alakal haja, kana da buƙata? Haka za a gaya maka. To kaga inda ake tsammanin a samu shari'a, sai kuma a samu bata a wurin. Wannan menene? Alamomi ne na alkiyama.
Na'am.
Allah Ubangiji ka samu gama lafiya.
Amin.
Na'am. A yana daga cikin alamomin tashin alkiyama fushuwu tijara, watsuwan kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaye ba sai an yi kasuwanci har a makabarta.
Subhanallah.
Sai a je a haɗa ginin makabarta a yi shago a wurin. Da ka isa ka je makabarta ka yi shago? Ko rasuwa aka yi, jama'a, rasuwa in an yi, sai ka ga wannan gidan kafin ka ga yara sun samu sakewan jiki da shiga wannan gidan za a daɗe.
Na'am.
Wani ko gita gidan bai sanyi. Manzo Allah ya ce a ƙarshen alkiyama sai a je makabarta a ƙulla a haɗa ginin makabarta a yi shaguna, alama ce ta alkiyama. Annabi ya ce kuma kowace anguwa sai ya zama kasuwa ce. Kaga yanzu kusan duk inda ka gina gida, in ka fidda shago wajen yana iya zama kasuwa. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. An gane wannan?
Na'am.
Waɗannan alamomi jama'a gaba ɗaya sun faru sun kuma wuce. An fahimta?
Na'am.
A sai kuma alamomin da ba su bayyana ba yanzu ne za su bayyana.
Na'am.
Jiya mun fara ishara a kansu, muka ce su ne guda bakwai. Mada'iyun nuɗukun, muka ce akwai Imamul Mahadi, akwai Dujjal, akwai Yajuju wa Majuju, akwai Naqatar Salih, akwai Annabi Isa, akwai ɗulu'i shamsi min magharibiha, akwai ƙahadu fari wanda za a yi na ruwa.
Na'am.
Waɗannan manyan alamomin na alkiyama, to a yanzu guda bakwai kawai muke jira. Guda bakwai su ne manya-manya, amma akwai 'yan ƙanana. 'Yan ƙanƙananan su ne irin su ɗauke ilimi da ɗauke malamai. Yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Kaga malami cikin anguwa ya rasu, to wanda duk zai gade shi sai ka isko in an kasa karatu malamin 100, shi wannan bai ɗauki kashi ɗaya ba. Ka ci shi ma ya sha karatu, to mu ɗauka ya sha karatu, akwai tsoron Allah irin na wancan? Kaga ba tsoron Allah. Ran da duk ilimi ya samu ba tsoron Allah, to ya zama masalul ilmi bila amalin ka masalul barki war ra'adi bila matsari. Ilimi babu aiki da shi, to kamar hadari ne aka yi da cida da tsawa da iska, sai aka waye gari ba a yi ruwa ko ɗigo ɗaya ba. Hadarin ya yi amfani? Bai amfani ba. To haka ilimoma za su koma. Za ka yi ta kan gani al'amura kullum ja da baya suke ta yi, amma da kaga al'amura sun ƙaru, sai dai ya zama su ƙara lalacewa, sai su ƙara lalacewa. Yana daga abubuwa masu ban tsoro da tayar da hankali. Ba mu jin wannan tawayan a rayuwarmu. Mu dawo mu yi ƙoƙari mu saisaita al'amuran nan don a samu muwafaka. Abin da ya kamata mu yi kenan.
Na'am.
Mu dawo mu saisaita waɗannan al'amura don mu samu muwafaka.
Na'am.
Da fata an gane wannan. To waɗannan al'amura manyan al'amura ne na tashin alkiyama, kuma haka za su yi ta zuwa, kuma wallahi kowane gida sai ta ci shi.
Subhanallah.
Manzon Allah ya ce duk abin da ya baka tsoro a duniya, wata ran sai ya baka tausayi. Duk abin da ya baka tsoro, wallahi wata ran sai ya baka tausayi. Kuma haka duniya take.
Don haka duk abin da za ka yi a duniya, ka tabbata 'yan kwanaki ne kawai, watan wata rana za a wayi gari al'amarin ya koma ka annashi allam yau. Haihata yarta ibu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhan fi shababil furhati daraju kama darajal quruna wa gadahum ma gadahum wal mar'u ghayra mukhallad.
Allah saka da alheri.
Wanda duk ya ɗauki duniya da zafi, to wata ran shi da kai ne zai saisaita, za ka yi ta mamaki. Yanzu daga tashin mu zuwa yau, ƙungiya nawa aka yi na addini waɗanda za a taso da zafi, amma yau kowa garwashinsa ya koma toka. Tsit kake ji. An gama duk gwagwarmaya da za a yi. Allah ya ji kan malamanmu na zaure. Wallahi jama'a, sai mun dawo kan hanyar su. Ban mance lokacin muna buraza, malam namu in mun je da jajjayen kele sai ce, "Allah ya sawaka, Allah ya sawaka." Abin da ka cewa kenan. In ya kalle mu, mu kuma muna ji muna ciccika, muna ganin mu ne musulmai na ƙwarai. Duk abin da za a su dai suna nan suna ta kallon mu. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Yanzu an tambaye ka ina wannan gwagwarmayan, babu ta. Gwagwarmaya ta tahiyarta, kowa ya kama kai ne. To haka rayuwar duniya take. Da wani ɗan zafi ne, shagonsa kasa ne kasawa, ɗauko kasa ɗin malam wani, malam wani, rabu da shi. In kuɗin cefa ne suka biyo kai ne, wallahi wata ran sai kai mamaki.
Allahu Akbar.
Wallahi malam, ga ga rediyon, ga wutan, ga komi, a cewa ne da na kasa da ce, kai malam, kai dai rabu da ni, wallahi ni dai na sa abin da nake ciki.
Allah saka da alheri.
Malam, Najeriya kenan. Da haka Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Duk abin da suka ga karun kuma zai su ce Allah ya sauka da kai lafiya. Dan wallahi baka nisa da kanka zaka sauka. In a siyasa ne kaga mutum ya cika zafi, to ka sa ido ka gani, ɗayan biyu zai faru gare shi: ko siyasan tasu ta lalace, ko yana cikin siyasan ayi komi ba tare da shi. Kaga wani akwai tashi hankali. Ka ƙare duk basiranka da hikimanka kana tallata mutum, ya gama komi sai kaga ya ɗauko abokin arawa ya ce da shi muke so mu yi tafiya, kai kuma kai haƙuri, ai kai namu ne. Duk lokacin da ka roƙa dan kai mu ba roman nan da demokuraɗiyya muka so mu sha, ce ka kai ko Allah ka fata da hankali, ai kai namu ne. Kana kallo sai ka an wuce shekara 3, shi wancan yana ce yana ta kan amfana. Ana samu haka ko ba a samu? To duk abin da za mu yi, mu roƙi amfanin abu da alkhairin shi. Amma in muka rufe ido muka ɗauka ai al'amarin mai zarcewa ne, tabbatacce ne, to a ƙarshe za mu yi nadama lokacin da nadama ba ta da amfani. Allah ya tsare mu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cewa inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Alqiyama ga tana atiyatun, mai zuwa ce. Laraba suna cewa kullu ma huwa atin qarib. Duk abin da aka ce zai zo, to ya kusanci zuwa. Yanzu da aka fara azumin nan, yau muna 12. Muna nawa? 12. In ba ku mance ba, bara haka aka yi ta lissafi har azumi ya zo ya ƙare. To sai ka ɗauka daga bara zuwa bana kana ta murna, Allah mun gode maka da ka kawo mu wannan lokaci. Allah mun to kun gode ma Allah da ya kawo ku wannan lokaci, amma kuma tambaya, me kuka canza yanzu? Daga bara zuwa bana me ka canza? Ya kamata a ce an samu canji. Kulla yaumin yanqusu min umrika, amma wa anta la tadri ma naqasa minka. Kulla yaumin tadanu min qabrika wa anta la tadri hatta tadkhulu. Kullum rayuwanka kamar layin mai ne a gidan, kamar layin motoci ne gidan mai. Duk lokacin da aka zuba ma mai, duk lokacin da aka zuba ma mota mai, ina ga in ta ƙara gaba ai layin zai ƙara matsawa. Jiya kaji malam wani ya rasu, jiya Alhaji wani ya rasu, jiya ranka ya halicci mutum da aljani ba sai dan ɗaya su bauta mini. In shekaran ka 50 ne, to ka ɗauki 30, sai ka ɗauki 30 a ajiye 20 gefe guda. 30 ɗin nan me kai a cikinsu wanda za ka iya alfahari da su ranar alkiyama? Shi ne abin da ya kamata ka yi. Yanzu jama'a, azumi yau saura mun fara, duk da ba a kai cewa saura ba, yau da an kai 12. To amma sai mu ɗauko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi in azumi ya kama, kyauta yake fiye da iska mai bugawa, ibada yake babu kakkautawa. Mala'ika Jibril yake zuwa yana mai bitan Alqur'ani daga farko zuwa ƙarshe, kuma kullum yana ta tilawan Alqur'ani. To kai a yau shigowa azumin na Ramadana, don Allah ka tambayi kanka me kai wanda ko yanzu mutuwa ta zo zaka ci ni ka ai alhamdulillah. Kana da shi? Mutum nawa ka ciyar? In baka ciyar ba, akwai sauran lokaci, ka yi ƙoƙari. Mutum nawa ka yi ma ɗinkin sallah? Mutum nawa ka taimaka da abin buɗe baki? Hizo nawa ka karanta cikin Ƙur'ani?
Qiyamul layli da kai ake tarawihi, bayan an gama tarawihi ana samun dama a yi qiyamul layli. Wannan duk ya kamata ka tambayi kanka, domin su annabawa, zalamtu sunnata man ahaya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min waraqi wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa qawatatal hijarati kasha mutrafin. Annabi ga yunwa, amma sai ya ɗauko duwatsu ya daddaura ma cikin sa, haka yake qiyamul layli, yana rayi dare. Saboda me? Saboda tunanin haɗuwan da zai yi da Ubangiji subhanahu wata'ala. To in dai annabi zai hana idonsa bacci dan tunanin haɗuwansa da Ubangiji, kai ko wane ne kai? Ashe kai ne aula da ka firaya wannan zaluncin da ka san kayi, ka yi ƙoƙari ka tuba ga Allah. Abubuwan da ka riƙe na haƙƙin jama'a, akwai raddul mazalim, yana daga cikin shuruɗin tauba. Wanda duk ka san ka ci amanan sa, mayar masa da kayansa. In ya mutu ne, akwai magada, a mayar musu da wannan kayan. An gane wannan? In ko ka je kayo cutar nan a yanzu baka iya koma wurin, to samu kwatankwacin wannan abu da ka zalunta ka yi sadaka, Allah ya miƙa ma wanda ka zalunce su wannan kayan. Dalili, idan baka yi ƙoƙari ka gyara ba, ko yau ko gobe ko yanzu ko yanzu yanzu, mutuwa tana iya zuwa ta sauka a kanka. Abinda kullum ya kamata mu zinki nazari, mu kama tunani kenan. Kar mu miƙe kafa mu yi ta kallon wane kaza, wance kaza, wane kaza, wance kaza. Yanzu muna wa'azi, mutum zai ji watakila ya fara tunanin ya zai koma ga Allah. To amma matsalan, idan wayanka akwai data, yanzu da an ba da awa ɗai, shikenan kuma shaidan ya zo ya rubuta al'amarin gaba ɗaya. Sai kaga an fara jawo miyagun tashoshi ana kallo, an manta cewa wannan wata fa na Ramadan ne. To kuma darussan da muka ɗauka a Ramadan, kamata in Ramadan ya wuce mu ɗore da wannan darussan, kar mu canza. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Ne kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah shi yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin. Mu shiga tambayoyi, muna maraba da bako, babban bakonmu Sheikh Malam Tayyib, Allah ya saka da alkhairi, da sauran duk bakin mu da suka hadartu. Yadda aka zo lafiya, Allah ya kuma da kowa gidan shi lafiya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana, ya ji kan magabata, ya ji kan iyaye, ya sa ma yara albarka. Mu kuma abin da muka ji, Allah ya sa mu yi amfani da shi. A da farko, kamin saƙonni, muna taya malam murna bisa ga samun karuwar haihuwa da ya yi a daren jiya. Da fatar Allah shi raya, an samu ɗa namiji. Allah ya raya, Allah ya ƙara mu zuriya albarka, Allah kuma ya hore abin hidima. Sakonni: wani bawan Allah ya aiko da wato kafet dadduma kenan, ya ce a zanka hida wata babbar dadduma ta ce a zanka hida ta nan gaban malam, saboda ya ga daddumomi ana haɗa su. Allah ya saka mashi da alheri. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a Allah ya shirya mashi ɗiyansa. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a ga mahaifinsa. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman Allah ya bashi jari. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦300, yana neman Allah ya ƙara shiryar da Allah ya hidda shi sharrin maƙiyansa. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a Allah ya shirya masa ɗiyansa. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman Allah ya shirya mashi ɗiyansa.
To masha Allah. To waɗannan bayin Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya amsa kuma shi biya musu waɗannan bukatu. Masu neman shirya ya Allah ya shirya musu. Masu neman lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai ƴan uwa daban-daban da suke neman addu'o'i, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye mu kowa damuwoyin da yake ciki. Akwai Malam Aminu Balarabe, je mu mai addu'a, muna ƙarawa Allah ya ƙara Malam Aminu Balarabe lafiya, shugaban Jama'atu Islahuddin, Allah ya ƙara mishi lafiya. Akwai Malam Sani Abdullahi na Oko, muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya. Sauran magabatan mu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya ƙara lafiya. Mu kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da mu da su baki ɗaya. Marigayen mu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Dukkan jama'a da mu tare a wannan wuri da duk inda sako mu zai kai, muna roƙon Allah ya warware mu kowa matsalolin da yake ciki. Allah ya yi dukkan damuwa. Kafin a yi abin nan ɗin addu'a, yi tambayoyi, akwai wanda ce ya kira ni da daddare. To da ya kira lamban da aka bayar ta WhatsApp ta abin nan ɗin tambayoyi, Eh, kashi an yi bayanin cewa don Allah a bar bugowa. Lamba ce kawai ta saƙonni kawai na tambayoyi. To akwai tambayoyi da yawa, sai ce mun don girman Allah, tambayan da na turo ta wannan layin ka taimaka a karanta mun ita yau. Sai na ce masa to wannan magana da kai ka shiga cikin hurumin Ubangiji. Domin ko da ka turo da tambayoyinka akwai tambayoyi. Na ce masa kafin naka sai da na ƙirga sama da kwara 180 tambaya. Na ce in Allah ya sa an kai layin naka kana iya samu. Amma cewa ka roƙa don a karɓa maka naka, ka ɗauka da kai da sauran 'yan uwa duk ɗaya ake. Don haka wanda Allah ya sa ya ji an amsa tambayansa, walillahi alhamdu. Wanda kuma bata samu shiga ba, sai a yi haƙuri, sai karo na gaba insha Allah ta'ala. Wannan shine, Allah ya sa a dace.
To sai tambayoyi, kamin tambayoyi lamba da za a tura tambayoyi sai
Ina ga sun isa haka nan lambar nan saboda ana yawan kira sosai.
To masha Allah, sai tambayoyi. Ne ce assalamu alaikum, barka da shan ruwa. Ya ce shi ne na da matsalar ciwon sanyi kuma ya yi neman magani sosai, har yanzu bai samu magani ba. Wani lokaci idan ya yi fitsari sai fitsarin ya dawo masa. Ya ce malam, ya zai wajen ibada?
Na'am. Yana da matsalan ciwon sanyi, idan ya yi fitsari sai fitsari ya dawo masa. Kaga wannan matsala ce babba. A fiqihu ana ce da ita salsal bauli. Ita matsalan salsal bauli malamai suna itibari a kanta. Imma ya zamo tana lazama aƙalla ko tana faraka a kasara. Sai a ɗauki hukunci a bayar. Misali, ga yini muna da awa 12, daidai ma muna da awa 12. Sai ya zamo fitsarin nan yakan iya zo mutum a awa 7, amma sauran awa 5 lafiya kalau yake. To shari'a ta mai rangwame, ko kana sallah ka ji fitsarin ya zo maka, kar ka canza ta, ka ci gaba da sallah. Har ga Allah an yafe maka wannan matsala. An gane wannan? Amma lokacin da take faraka aƙalla take lazama a kasara, to shine aka maka wannan afuwa. Amma lokacin da ya zama yana lazama a kasara yana faraka aƙalla, to shi kuma hukunci ya canza. Ma'ana takan zo a awa 5 wannan fitsarin, amma sauran awa 7 duk kana iya samun kanka lafiya kalau. To wannan ko kana sallah ka ji wannan fitsarin ya zo maka, dole ka yanke wannan sallah don ka je ka sake yin tsarki, ka yi alwala don ka zo ka sake yin wata sallah. Wannan shine abin da su fuqaha suka bayar. Kuma wannan ba ya tsaya ga salsal bauli fitsari ɗaya ba. Akwai salsal bauli, akwai salsal rihi, akwai salsal mazai. Kuma wannan zaka itibarin ta ga dukkan cuta ga baki ɗaya. Abinda duk yayi yawa, misali salsal naumi, mutumin da ya zauna sai bacci, da ya zauna sai bacci, kafin a tada sallah sai bacci. To irin wannan shari'a za ta mai rangwame, ko da ya yi baccin ya yi sallarsa kawai shikenan. Saboda me? Saboda duk abin da ya zama cuta ne, to shari'a tana yin afuwan babawa. An fahimci wannan? Sai abu na ƙarshe, waɗannan matsalolin akwai maganin su a yau, akwai magungunan su a yau. Don haka a yi ƙoƙari a samu ƙwararrun masu magunguna, tun daga likitocinmu da kuma masu magunguna na addinin musulunci, a bibiye su cikin iyawan Ubangiji. In an dage da addu'a Allah zai kawo mafita. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Na'am.
Wannan ce assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Ya ce ana cewa jarirai da aka haifa ba su koka ba ana mai da su turbaya a ranar alkiyama, shin gaskiya ne?
Jarirai da aka haifa ba su koka ba ana mai da su turbaya ranar alkiyama, lalle ba a mai da su. Domin hadisin annabi tabbatacce, annabi ya ce ana yi wato bari zai yi ceto ranar alkiyama. An gane? Shi ko bari yana cikin wanda ba su koka ba. Kaga a mazhabanmu na malikiya, waɗanda ba a musu sallar jana'iza, akwai wanda aka haifa bai koka ba. An haifi yaro bai yi kuka ba, to ba sai an mai sallah ba, sai a tona rami kawai sai a sa shi ciki. An fahimta? In ka karanta mukhtasar zai gaya maka ba sai an sa icce ba an yi waɗannan, a tona rami kawai sai a sa ƙasa a tura a rufe shi. A je da shi makabarta, a samu wuri a tona rami sai a sa shi ciki sai a rufe shi. Wannan shi ake cewa bari wanda bai haihu ba, kuma ba zai ci gado ba. Amma da yaro za a haife shi yanzu ya yi kuka ɗaya sai ya mutu. Dama uba ne ya mutu, ana jiran a haife shi ne za a raba gado. To wannan kuka ɗayan da yi yanzu ya ci gado, sai dai in an ba da nasa uwarsa ko yan uwansa a ba su wannan kaso. An fahimci wannan? Yawwa, to wannan yana daga cikin waɗanda ba a musu sallar jana'iza, da shi da shahidi, shahidin kuma a shahidul ma'araka. Domin sun shuhada suna da yawa ranar alkiyama. Amma shahidin da aka kashe a wurin yaƙi, To shi wannan ba a mai sallah. Kawai da kayansa da kuma ba a sa mai likafani. Haka za a ɗauke shi a tona shi a sa shi cikin rami, shi kenan. Allah Ubangiji kai mana muwafaka. Allah kai mana muwafaka. Na'am.
Wannan ya ce amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga malam. Menene hukuncin wanda ya zalunce ka, kai ma ka rama?
To hukuncin wanda ya zalunce ka kai ma karama, wato kun zama ɗaya kenan. An fahimta? Eh, wa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. To abin da ake neman afuwa, yana da ya mutum ya zalunce ka karama, ka tsaya daidai yadda ya maka. Wata ran muna karatu gaban malam, sai aka kawo kalmar asabu, mai haƙuri, da kuma alhalim. Sai malam yake ce mana kalimatani mutaraddifatani bi ma'anan mutafariqa. Kalmomi ne amma suna da ma'ana daban-daban. Muka ce malam, wa ake ce mai haƙuri? Sai malam ya ce mana wanda ake ce mai haƙuri, asabu, shi ne wanda in ka mare shi ɗaya, shi ma sai ya mare ka ɗaya. Wallahi ban gane girman kalmar nan ba sai daga baya na dawo ina nazarin. Ba kowane mutum za a mai mari ɗaya shi ma ya rama ɗayan ba. In ya tashi yana iya rama 10. Haka ne ko ba haka ba? To ashe mai haƙuri shi ke tsayawa yadda aka yi masa baki haka zai tsaya. To abu ne ha mai wuyan gaske kuma. Amma alhalim huwa alladhi la yastafiduhu al-ghayb, shine wanda daga ce mai Allah ya maka albarka, daga ce Allah ya ɗebe maka albarka, shi duk sawa'un, duk ɗaya ne.
Allahu Akbar.
Shine a hadisi annabi ce kadal halimu an yakuna nabiyya. Kai wanda ya kai matsayin halimu saura kaɗan ya zama annabi saboda tsaban haƙurinsa. To wannan shine bambancin da ake samu. Don haka in an yi maka, Ubangiji cewa yayi ka yafi, ka yi haƙuri. Kuna faɗa da mutum bai maka magana, kai sai ka zo ranar ka ji wa'azi, wani assalamu alaikum, kawai sai shato ka ɗaura. To har ga Allah kai ka fita yanzu.
Allahu Akbar.
Yanzu shine yake cikin balbalin bala'i, ya jira haɗuwarsa da Allah. Ni da wani ai har abada. A kai awa ka kalli matsayinka, kai bawa ne. Kuma yadda kake laifi ma Allah kake neman ya yafe maka, to dan dan uwanka ya maka laifi, kai ma sai ka nemi ya yafe maka. Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa, kaga matsayin irin nasa a anguwansu, ya leko ya fito waje haka, kawai sai ya ji mutanen anguwa suna ga can azzalumin malamin nan ya fito. Ai ko sai aka kyalkice da dariya. Matsayin irin na Imamu Shafi'i za ka kalla, ka auna da kanka. Imamu Shafi'i bai damu ba, sai je ya samu wannan wanda ya mai magana ya ce malam, in dai da gaske ni azzalumi ne, ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya shirya ni in ba zalunci. In kuma wannan magana ka faɗa ne don ka tozarta ni cikin jama'a, ya ce wallahi na yafi maka, kuma ina roƙon Allah ya yafi maka.
Allahu Akbar.
Idza atazara sadiqa alayka yawman tajawaz an masalihin kathira, fa inna shafi'ina rawa hadithan bi isnadin sahihin an Mughira anil Mukhtari anna Allah yamhu bi udhrin wahidin alfai kabira. Imam Shafi ya ce in ka yafe ma mutum irin wannan, kai sai Allah ya yafe maka dubu wanda kai. Don haka abin da ake kallo kenan. Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka na kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin. Za mu samu ilka'in kalma ɗaya zuwa biyu daga shehun malami Shek
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.